Yadda za ka nemi aikin ƙidaya. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka na Hikima TV. Idan wannan shine zuwan ka na farko, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ku yi mana like na wannan bidiyon, mun gode. Kamar yadda kuka ji na faɗa, yadda za ku nemi aiki na ƙidaya, wato National Population Commission. Kamar da yadda aka saba, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, wato description na wannan bidiyo. Saboda haka sai a duba description da yake wannan bidiyo, za a ga link, sai a shiga, wanda wannan link ɗin shine zai kawo ku wannan shafi domin ku ga yadda za ku nemi wannan aiki na ƙidaya. Hukumar ƙidaya ta ƙasa, wato hukumar ƙidaya, wato National Population Commission, sun fitar da sanarwar ɗaukar ma'aikata waɗanda za su gudanar da aikin ƙidaya a Najeriya. Hukumar sun fitar da wannan sanarwar ne a shafinsu na Facebook, amma kuma sun ware wasu wurare wanda da nan ne kaɗai za su fara ɗiban waɗanda za su fara shi wannan aiki na ƙidaya. Sannan a kowane yanki a Najeriya za su ɗauki state ɗaya, sannan a cikin kowane state za a ɗauki local government guda ɗaya. Da haka ga jerin wasu daga cikin state da local government ɗin da za a ɗauki shi wannan aiki na ƙidaya. Saboda haka, kamar yadda na faɗa dai, link yana ƙasa wannan bidiyo, a nan ne zai kawo ku nan inda za ku ga wannan jerin jihohin. Na farko gashi akwai Bayelsa, sannan akwai local government na Brass, sannan akwai Adamawa, akwai local government na Toungo, sai Anambra akwai local government na Idemili South, sannan sai Nasarawa akwai Karu, sai Katsina, sannan akwai local government na Daura, sai Ogun akwai Imeko Afon. Yawwa, waɗannan su ne wasu daga cikin local government da state ɗin da za a ɗauki wannan aiki na ƙidaya. Amma wannan ba shi yake nuna iya waɗannan kawai za a ɗauka ba, saboda haka za a iya ɗauka ko za a iya buɗe na sauran jihohin daga nan zuwa kowane lokaci, amma yanzu dai iya waɗannan suka fitar suka ba da damar ɗauka. Da haka idan kana da sha'awar cikewa, sai ka yi ƙasa nan inda aka rubuta shigo nan, sai kawai ka danna wurin kamar haka. Da ka danna zai kawo ka wannan shafi da kake gani, wato wannan shafin kenan, wanda wannan shafin a nan ne za ka cike shi wannan aiki na ƙidaya. Saboda haka sai ka duba daga ƙasa, idan ya kawo ka wannan sai ka yi ƙasa, za ga inda aka rubuta "Don haka domin neman wannan aiki shiga apply" da ke ƙasa nan, ga inda aka rubuta apply here, to nan ne za ka shiga. Da zarar ka shiga ya buɗe, za ka ga inda aka sa NIN number ka, wato number katin shaidar ɗan ƙasan ka, wato nambobi guda 10 ko 11 ne na NIN number ka. Saboda haka yanzu za ka danna nan da aka rubuta apply here ne. Da ka danna kamar haka, to zai kawo maka wuri direct inda za ka sa NIN number ka, sai ka sa NIN number ka. Saboda haka bari mu sa NIN number ta mu gani. Yawwa, da ka sa number NIN number naka zai redirect ɗinka, sai ka danna submit. Da ka danna I verify, da ka danna verify, sai ka ga ya kawo ka wannan shafi, wanda a nan za ka ga sunanka, ya shigar da sunanka da ke kan NIN number ka da first name ɗinka, gashi nan ni Ahmad Adamu, sannan da date of birth ɗinka da gender ka. To sauran abubuwan da ba a cike su ba sai ka zaɓa ka cike. Misali state of origin, sai ka shiga, sai ka zaɓi state ɗinka, sannan sai local government shi ma sai ka shiga ka zaɓa, sai physical challenge sai ka shiga shi ma ka zaɓa. Gashi nan komai da komai dai zaka duba zaka gani, sai ka zaɓa. Daga nan sai ka danna next. To daga nan zai kai ka wani shafin, nan ma sai ka cike. Dukkanin abubuwan suna da sauƙi saboda su next of kin ne da su language da sauransu. To sai ka yi, daga nan sai ya kai ka next. Idan ya kai ka next, to a nan sai ka cike sauran abubuwan da suka buƙata. Da zarar ka gama shikenan sai ka yi submitting, shikenan ka nemi wannan aiki na National Population Commission, wato na aikin ƙidaya. Da haka za ka ji daga gare su da zarar sun tantance. Sannan kuma waɗanda babu local government ɗinsu ko state ɗinsu a nan, to su yi haƙuri, ba mamaki nan gaba za a sake fitar da na wasu wuraren, amma yanzu dai iyaka waɗannan suka fitar. Sannan kuma an ɗan jima da fitarwa ma, so kasancewar ba su saki sauran local government ba shi yasa ba mu kawo muku abin da wuri ba, amma yanzu insha Allahu dukkan mai sha'awa zai iya cikewa. Da fatan an fahimta. Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa mu dace. Kada a manta dai link ɗin yana ƙasan bidiyon, wato description. Na gode.